أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Roƙon Allah muke ya ƙara mana albarka, ya ƙara mana ikhlasi, ya ƙara mana lafiya a hankalinmu, a dukiyarmu, a addininmu, a iyalanmu, a ƙasarmu da gidanmu gaba ɗaya. Dukkanin fitina Allah ya kore mana ita, ya sanya mu cikin bayansa na musamman a wannan wata mai albarka da sauran kwanakin rayuwa gaba ɗaya. Ina tambayo mu, yau mun shiga rana ta 20 daidai ga watan Ramadan mai albarka, shekara ta dubu da arba'amiya da arba'in da nawa ne biyu, kuma ranar 2 ga watan Mayu 2021. Tambayoyinmu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya yana yake cewa shin mutum idan ya yi tsuntuwa sannan ya mayar da tsuntuwar ga mai ita, yana da lada ne na musamman?
Ko shakka babu, idan mutum ya yi tsintuwa, ita tsintuwa tana da hukunci a shari'ar musulunci. Idan mutum ya tsinci abin da zuciya za ta karkata zuwa gare shi, ya kamata ya cige ta. To kamar nawa? Kai dai ka san duk wanda ya tsinci ₦5 a yau, ai ba ta da ke. A zamani na ne. Zukata ba su fiye damuwa don ₦5 ba ne. Ballantana kwandala, to ina take ma kwandala take misali. Saboda idan ka tsinci abin da gaskiya mutum zai damu da rashinsa, to sai ka yi cigiya. To kamar daga nawa ne? A ya danganta daga wani zuwa wani. Ko kuwa, kai da kake cewa abin da wani ba zai damu da shi ba, wani aurensa kuɗi ne. Akwai wanda dan ya ɓatar da 10,000, shi ba zai ji komai ba. Wani kuma ya rasa 1,000 tashin hankali ne. To baka da wato wani ma'auni guda ɗaya. To amma duk da haka dai akwai abin da umuman an yadda hankali ba zai damu. Kamar misalin da na baku, ₦5, tunda shine mafi karanci a yau. Yau ko ɗanka ne ka bashi naira sai ce baba fa ba zai isa ba. To amma a ji wannan, yanzu dai tambaya aka yi, mutum ne ya tsince tsintuwa, sannan kuma ka ce me? Ya cigita ya ba mai ita, yana da babban lada ba ɗan ƙarami ba. Na samu labarin abin da ya faru, wani bawan Allah ya yi kuɗinsa ya ɓace. Kuma na samu labari a wannan majalisi mai albarka jiya jiyan nan, yanayin aljihu kuɗin ya zirare. Kuma a cikin nan ne aka samu wani matashi ya tsinci kuɗin, ya kuma garzayo ya kawo don a cige ta. To wannan abu, wannan al'amari muhimmi ne da ya kamata mu gode ma Allah cewa cikinmu har yanzu akwai na Allah. Dukkaninmu na Allah ne insha Allah. Amma kuɗi yanda yake da fitina a zuci, a lokacin da ake da matsananciyar bukatarsa misali, ya yi tsintuwar kuma ya cige ta, ya kuma hannanta. Kuma abin farin ciki shi mai kuɗin ya ce to wannan ɗin yaron na bar mishi na bashi. To sai ka ga wanne ne ba wanne ne ba cikin su. To gaskiya ina jaddada mana godiya ga Allah da za su matasa masu wannan hali. Ina ƙara kira ga matasanmu. Don Allah mu ƙara tunanin Allah ne ke bayarwa, shi ne ke hana. Kaga da ya yi tunanin ya cige ta sai Allah ce to na ma maida maka. Ba shi kenan ba? Shi kansa mai dukiyar da ya ce a bashi, ai ba iyawarsa ba ce. Allah ne sarrafa zuciyarsa ya ce to nan. To kaga inda ya ci, to haramun ya ci ko da ya ji daɗi a bakinsa. Amma yanzu da ya ce ina mai dukiya, aka ce an bar, kaga zai ci shi hani'an har mai? Madalla, kaga baka lafiya ciki lafiya. To Allah ka ba mu irin wannan zuciya, ka ba mu iko kuma in haka ta faru mu ma mu sadauka mu ce to mun bari. Allah ya mai irin da matasa albarka da dukkanin mu gaba ɗaya. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗalibai Suna neman ƙarin bayani dangane da tafiyar yini da dare. Misali, yau da daddare ma ce daren 21.
Ito wannan matsala ai tuntuni an ta magana a kanta, kuma ana da khilafa a kai. Kuma mu a fahimtar mu, khilafa in ba nassi ƙarara ka kawo ba, to ba lalle ba ne mu ce nassin ka ya tafi akan. Yanzu misali ka ɗauki Bahaushe yakan ce daren Juma'a, wace rana ce? Alhamis. Dan me za ka ce Alhamis da daddare daren Juma'a ne, alhali Juma'ar bata zo ba tuku? Da wani dalili? Kafin je muku ga nassoshi ma, a hankalce Bature yakan ce wai 24 hours make a day. Wai awa 24 ne ke yin yini ɗaya. Akwai mai musun wannan magana? Akwai? To, shikenan. Sai ɗazun nan ne mun yi Zoom da ɗalibai da ke Norway, can ƙasar Scandinavia a Turai. Ɗazun nan muka ƙare kusan awa ɗaya. Sai ɗaya ya tambaya, "Malam, yanzu misali mace idan ta haihu a nan Norway, misali ranar Juma'a da ƙarfe 12:30, yaushe ta haihu? 12:30 na dare ta haihu, yaushe kenan?" Na tambayar ku. Ran Juma'a ta haihu, amma 12:30 na dare, yaushe ne ta haihu? To ka gani, in ka tashi yanka rago, yaushe za ka yanka? Ranar Juma'a? To me yasa kuka ce Asabar? Saboda to kenan kaga ashe dole ka yi watsi da tsarin Bature, 12 na yi sai fara cikin good morning. Ba ruwan mu, ba Turawa ba ne. Kun fahimce ni? Amma 12 da minti 1 sai ce da kai mai good morning. Ba ka yi cewa ba? Kai da morning din ne? An tambayi babban malami Ibn Usaimin, Allah ya ji kan malam. Kar makalla, wani lokaci rana ke farawa? Ya ce inda tulu'il fajr, lokacin da alfijir ya keto. To tun da yake haka ne ko ba dama ka ce ta haihu ne ranar Juma'a, ranar Asabar. In ka tashi yanka rago, ran Juma'a za ka yanka. Babu laifi ka ce Juma'a da daddare. To wannan ya baka wato manuniya zuwa ga wannan matsalar. A ce da kai yau Juma'a, yau Alhamis, a ce da kai daren Juma'a. Na'am, wannan matsala ta daɗe akwai ta tsakanin magabata, ba baƙuwa ba ce. Sai dai ba ma tare da wannan fahimtar. Shi yasa mu a nan da yawa an fara tahajjud yau, mu ba za mu fara ba sai gobe. Kwarai kuwa, dalilin mu saboda gobe ɗin ne 21, daren 21. Sai ita ranar in ta zo ta ƙare yayinta, an ga yininta, sannan darenta ya zo, shi ne darenta. Domin Ƙur'ani ce walal lailu sabiqun nahar, bai kamata dare ya yi azarbaɓi ya riga yini ba. Nassin Ƙur'ani ne. Fahimta zaka sukan ce aya abin da ke faruwa ai dare ne ke fara zuwa kafin rana. Wannan fahimta ce kawai. Mu kuma muna da nassi. Daga cikin nassoshin, tsaya ku ji. Nana Aisha a cikin hadisi tabbatacce cikin Bukhari da sauran littattafai. Ko bari in tambaye ku. Arfa ran nawa ga wata ake tsayan Arfa? 8? 9 ga watan mai ake tsayuwar? Madalla. Ran nawa ga wata kuma ake kwana a Muzdalifa? Wanda suka yi haji ai kun sani. Shi ma 9 ga watan. Idan aka tsaya a Arfa, rana ta faɗi, za a taso ko a je a kwana ina? Madalla. A Muzdalifan nan ake kwana da daddare. Washe gari nawa ga wata kenan? To a lokacin za ka ce daren sallah kenan ko daren Muzdalifa? Ina tambaye ku. Ko faɗa. Daren Muzdalifa ne ko daren sallah tunda washe gari? Yanda muke cewa daren Juma'a kafin ta zo. To kun saba wa abin da muke inda ya kai. Nana Aisha sai take cewa a hadisi rangada ɗau tabbatacce. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi ya amince wa matarsa Nana Sauda. Ta ce daren Muzdalifa ta wuce kar ta kwana. Nan muna da nassi. Me yasa bata ce daren Idi ba?
Kuma sahabbai da yawa sun san wannan magana. Kuma aka karɓi haka. Ashe Muzdalifan nan ranar ta shine ake Arfa. Da dare kuma a kwana. Amma ta danganta daren da dai wannan ranar. Bata tsallaka da shi ta ce daren sallah ba. To kai meye nassinka na cewa daren Juma'a? Fahimta ce an saba, amma muna da nassi ƙarara, kawo naka nassi. Kuma ko kawo kawo sai mu ce to akwai kuma ɗaya ɓarayin da bai goyi bayan haka ba. To muna tare da wannan. Ban gane ko kun gane ba. Bisa wannan fahimtar ne ba ma mu sallah sai idan Allah ya kai mu ran 21 ga watan Ramadan, an ga yinin ya ƙare yayinsa sanar da mu. Sannan ko an ce an ga ainihin wata na ƙaramar sallah, mu muna qiyam lahu. Muna tsayuwar dare Allah. Dan ba ma cewa an fita daga ina fata kun fahimci wannan. Dalili na biyu, idan ka tashi daga nan zaka tafi Kaduna. Wanda suka san geography na Kano da kyau, misali wannan ɓangaren, wace local government ce ta ƙarshe daga ita sai ka shiga jihar Kaduna daga munan ɓangaren Kano? A nan Kiru. A Kiru akwai wani gari ana ce da shi Kariya. Sunan kenan ko? Ni na gani sun ce to ko Kariya ne? Ko Kariya ko Kariya, na cike ba Kariya ba ne. Kariya. To idan ka zo Kariya, daga nan local government da za ka hango ita ce Ikara. Idan daga nan Kariya kana ƙasa Kiru sai ka hango Ikara. Hukuncinka hukuncin Kano ne ko hukuncin Kaduna State ne? To haka abin yake. Idan an ce an ga watan Ramadan, muna cikin Sha'aban, muna cikin hukuncin Sha'aban ne tukun. Ramadan an hango shi ne tukun, ba shiga shi ne tukun properly. Haka idan aka ce Ramadan ya ƙare, yau an ga watan Shawwal, still muna cikin alhakamar Ramadaniya, muna hukuncinsa. Mun hango watan Shawwal ne tukun, sai lokacin da ya shigo. Wannan a hankalce kenan, a nasance kuma ga dalili. Dalili ya fi kusan wajen guda biyar da ke tabbatar da magana cewa daren kaza daren kaza ba mu gamsu da shi ba. Tare da abu ne fahimta shi tsakanin magabata, magabatan kuma kun ji hadisi na Aisha da ta ce daren, kuma hadisi tabbatacce sahabbai sun fi wajen 1000 a lokacin ba wanda ya mata inkari. Ban gane ko kun gane ba. Ban fahimta ko kun fahimta ba. Ban canka ko kun canka ba. Wannan shine fahimtar. Babu laifi ka tafi akan daren kaza, muna da iko mu tafi akan kaza, dinga abin da bayyana gare mu na dalili da hujja, sannan ga nassin Qur'ani. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wallahu a'lam. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu kai ga tambaya, insha Allah yau malam ba zai sami damar gabatar da tafsiri na Turanci ba kamar yadda yake. Za a maye shi da bayani daga mimbarin malamai. Yau malam zai gabatar da lakca Wanda ake yi a SAS.
Da ake a ina? To, kun sani wannan dama jawabi daga malamai tuntuni ne aka daɗe ake. Tun 1967. Iyayenmu, malamanmu magabata a Kano irin su Sheikh Nana Sulaiman Wali, Allah ji kan maza. Sheikh Jazuli Nuhu, Allah ji kansu. Su Alqadi Qudiya, manyan bayan Allah sun koma ga Allah, Allah ji kansu. Da sauransu, su Dr. Hassan Barzo da sauransu suka asasa wannan alkhairi. To ni kan rabona da wannan membari yau kusan fiye da shekara 15 ke. Tun tafsiri na bai bar Kano ya je Kaduna kuma ya tsallake boda ba. Suna daɗe ban halarci majalisin ba. To bana Allah da ikon suna ina gida cikin waɗanda aka roƙa su yi, ina da jawabi akan wato aikin lafiya a musulunci, health workers in Islam, da kuma haƙoƙin da ke kan ma'aikatan lafiya. To wannan shi ne maudu'in na yau tsakanin ƙarfe 8:30 zuwa 9. Shi yasa ya sanar da 'yan uwa masu zuwa tafsirin da muke a AKTH na English babu shi yau dan a sani. Can za mu tafi da mun yi sallah azhar da sallar afwan lisha da kila tarawih sai mu tafi. Kenan dan waɗanda ke zuwa na turanci ne su sani kawai shine makasud, amma ba haka baya cikin tambayoyin da ake da su. Akwai tambaya ta gaba?
Na yake cewa idan mutum ya yi karatun Fatiha zai kai ga sura, aka samu wasu sun yi bismillah kafin su ci gaba da karatu.
Bismillah ya fi?
Ita wasu daga cikin Shafi'iyya suna ganin a fara bismillah, amma hadisi tabbatacce yana cewa na yi sallah bayan manzon Allah, bayan Abubakar da Umar, ya ambace su ce maji ɗayan su na fara da bismillah. Shikenan, saboda haka wannan shi fi ƙarfi mu gare ba ma inkarin wanda yi, amma ba shi ba ne al'aula. Allah.
Assalamu alaikum wa
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wannan yana neman ƙarin bayani dangane da sallar walaha raka'a takwas.
Haka Bahaushe ke cewa walaha. Da daɗewa wata tsohuwa ta taɓa cewa da ni, ta ce, "Kai yaro, kana sallah a ce to ka san ba a bari ko in an bari fa za a mutu." Na ce, "Iye, yadda ka ji." Na ce, "To a iya ko na yi ko bai zan mutu dai. Saboda kullu nafsin." To kaga wannan wato camfi ne a kwakwalen wasu. Allah ya rahamshe su. Sallar duha ko walaha a duniyar Bahaushe sallah ce da akan yi raka'a biyu ko raka'a huɗu, mafi ƙarancin ta biyu, mafi yawan ta raka'a takwas, wasu suka ce har 12, bisa hadisin na Ummu Hani. Tare daga cikin matan Annabi wanda akwai wanda take inkari bata ga Annabi yayi ba, ta yi a ɗakin Ummu Hani misali. Kuma ana so mutum kare ba sallan nan inda hali, in ji hadisin Abu Dharr, ce masoyina ya koya min kan na bar sallar duha raka'a biyu. Kowace gaba ta jikin mutum 300 ko da nawa ne akwai sadaka a kanta. Raka'a biyu na duha ta ɗauke maka wannan sadaka. Wannan sallah ana kiranta salatul awwabin, sallan masu mai da lamari zuwa ga Allah. Ni ko zan yi kwaɗayi a ce ina da wannan tuta, Allah ya kira ni al-awwab, dan ya gaya ma annabinsa Ayyub, ni'mal abdu innahu awwab. To wannan kaji falalarta. Ana yin ta kuma lokacin da rana ta ɗan taso, lokacin da ɗan maraƙi ya fara harba jela saboda kore ƙuda a cikin misali garke. So ya danganta, kila ka ce ko ƙarfe 9, ya danganta ga hudowar rana ne. Amma dai akan bar ta da zarar rana ta wato ta goce daga hantar samaniya, wato zawali kenan. Saboda tun daga ƙarfe 8 in ta kama ko ta har 12 za a yi wannan sallah. Kuma za ka karanta duk abin da ya sauka. Allah ya sa mu dace. Amin. Tambayoyin sun ƙare? To, sai mu je ga aya mu ta gaba, Allah ya sa mu dace. Aya ta nawa ce kace? Jamil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah Tabaraka wa ta'ala buwaye gagara misali wanda babu mai gaskiya sama da Allah. Ya ce a littafinsa mafi girman littattafai gaba ɗaya, wanda ya wahayinsa ga annabin da ya fi duk wani annabi tsada, saboda amfanuwar al'ummarsa mafi darajar al'umma, amma in sun riƙe hanyarsa, Allah ka samu na cikinsu. Ya ce, innal ladhina ishtarawul kufra bil imani, waɗannan da suka yi ciniki, suka sayo kafirci, suka ba da imani. Ka dubi Ƙur'ani. Sai mai daban kamar ciniki ne. Ban ji akwai mai hankali kuwa da zai sai cuta ya ba da lafiya. To amma sai Allah ya ciniki suka yi. To waɗannan da ainihin suka canza imani da kafirci, ma'ana suka ɗauko kafirci madadin imani, to su ji lan yarula shi'a, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Saboda ita kanta cutarwa Allah ne halicce ta. To me za ta isa kenan? Shi kansa ɗan adam mai jin zai cutar mai rauni ne. To ta ina zai kai ga Allah kuwa? Allahu akbar.
Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Ka karanta ta gaba? Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Akul ahir, kada waɗanda suka kafirce su ɗauka, shine wala yahsabanna, kar su yi tsammani, annama numli lahum, cewa ɗan jinkiri da muke musu, muna ɗaga musu ƙafa suna watayawa, kar su ɗauka alkhairi ne gare su. To kaga Qur'ani ya gama maka magana. Dan kaga arna yana tsiyarsa ya kashe wani ya ci amana, Allah ya riga ce a ka gaya musu kar su ɗauka jinkirin da muke musu alkhairi ne ga kansu. Innama numli lahum liyazdadu ithma. Muna ba su jinkiri saboda zunubin ya taru da canjin, saboda Allah ya kama su. Saboda sai kai Allah zai kama. Allah na da iko ya tura su wuta. Ce a'a, ku yi ku zama hujja akan ku. Ka dubi Qur'ani. La ilaha illallah. Innama numli lahum, ai muna jinkirta musu ne fa liyazdadu ithma, saboda ƙarshe za su ƙara ainihin zunubi. Walahum azabun muhin, suna da azaba irin ta wulakanci, azaba mai wulakantarwa, mai tuzartaswa. Na'udhu billahi min dhalik. Ma kana Allah.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. آية من لما 179. Yau ai ba mai yiwuwa ba ne, ba daidai ba ne Allah ya bar muminai yanda suke. Hatta yamiza al-khabith, sai ya tantance ina na banza ina na kirki. Mana ko da musulmi muminai suna zaune, sai Allah ya sa rariya ya tankaɗe bara gurbi, ga su daban na kirki daban. To Allah ka sanya mu cikin na kirki dai. Haka abin yake. Kuma sannan wa ma kana Allah litum al-ghaib, ba daidai ba ne Allah ta'ala ya tsinkayar da ku akan ghaibi. Na'am? Gaibi Allah ba zai gaya maka gaibi ba. Yaushe zaka mutu? Yaushe kaza kaza? Ko da ɗan adam Allah ya bashi ilimi, ya iya gano cewa misali likita. Na sha ba da wannan misali. Likita ya ce to ai ya gano ta hanyar na'urar gano jariri a tumbin mace. Kaga abin da ke ciki ai gaibi. To amma yau albarkacin ci gaba da aka samu, na'ura kan iya gano ɗaɗi. Ko ba yiwuwa ne? Ta hanyar wata na'ura sunanta mai? Scanning machine sunanta kenan, ta gano me? Har ta gano jinsin yaro. Har ta gano eh ɗan nan namiji ne. Eh mace ce. Kai mun ma gano tagwaye ne. Kuma ya tabbata haka ne. Ko ba ya faruwa? To nan Allah ta'ala ce ba daidai ba ne, Allah ba zai tsinkayar da ku ga gaibi ba. Cin karo? La, ana samun cin karo kan magana Allah ne? Abadan. Abadan. Dan uwa mai Qur'ani kafa ka a canza. Yawa, jazakumullahu khair. A daina buɗe kafa a sa Qur'ani a tsakiya, a ɗora shi a cinya ko a riƙe. Barakallahu fikum. To kaddara likita misali yana da ilimin gano mace ce ko namiji. Iya abin da ya gano kenan. Amma ba zai iya gano maka shekarun da zai kafin ya mutu. Ko? Doctor, Mr. Gynecologist, masha Allah, ka gano wannan yaron mace ce, da Allah zai shekara na kafin ya mutu, doctor? Yaya? Doctor, da Allah ga wace ce zai aura nan gaba? Zai farin gashi nawa kafin ya mutu? Zai numfashi nawa? Wace jami'a zai yi? Kaga wannan Allah kaɗai sani. Araftum? Shi yasa yake cewa wa ya'lamu ma fil arham. Ma Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Wannan kuma baya kore ilimin likita, dan ilimi ne specialization, amma ilimin yana da iyaka.
To Allah ba zai tsinka da ku gaibi sai abin da ya ga dama. Domin idan mutum ya zace ai yau za a yi ruwan sama, to shikenan ya san gaibi kenan? La. Masu weather forecast sun kasu biyu. Za ka ji musulmi kan ce insha Allah. Kullum Malam Ibrahim Falaki yakan burge, yakan ce in Allah ya yarda. Ta kaga imani ke. Wani kuma zai ce za a yi rana gobe. Haka kawai gidigat? Kai ke da rana? To in Allah ya hana ranar fa, sai ka dawo ka ce to jama'a na yi ƙarya ko in ce na manta ko? Ba su yi. To ba san haƙƙin Ubangiji ba. Kinsa su ce muna sa rai in Allah ya yarda. Ai magana kake ta imani da kishiyar haka. Araftum? Saboda Allah ba zai tsinka yadda ku gaibi ba, gaibi kuma ya kasu gida biyu. Akwai al-ghaibul mutlaq da kuma al-ghaibun nisbi. An-nisbi, na'am. Gaibi ta fuskar dangane da kuma gaibi saki ba ƙaidi. To dukkaninsu da gaibi saki ba ƙaidi da gaibi madanganci na dangane duwa ya san su. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wal alim. Saboda Allah ba zai tsinka da ku ilimin gaibi ba. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yajtabi yakan tato. Ka gani al-ijtiba. Daga nan muke ce Muhammadu Mujtaba, ko ka ce Murtada, ko ka ce Mustafa. Ai duk suna kai kawo ne akan zabi ai. Mujtaba daga al-ijtiba, Murtada daga al-irtida, Mustafa daga al-istifa, kuma kowanne da ma'anarsa. Allah yakan zaɓi cikin manzanninsa wanda yake so. Araftum? Fa'aminu billahi wa rusulihi, to ku yi imani da Allah da manzanninsa. Shi yasa mu musulmi Allah ya karantar da mu la nufarriqu baina ahadin min rusul. Dukkanin manzannin Allah mun imani da su. Wa in tu'minu, idan ku kun yi imani, wa tattaqu, kuka tsoraci Allah, falakum ajrun azim. Kuna da lada katafare, lada babba, lada wanda ba shi da iyaka. Allah ka ba mu al-ajrul azim.
Amin.
Aya ta gaba.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Allah ta'ala ya ce, waɗanda suke yin ruwa su hana abin da Allah ya ba su daga falalarsa min fadlihi kenan, to wala yahsaba, kar su yi tsammani, kar su ɗauka huwa khairan lahum, shine alkhairi gare su. Kaji fa, Allah ya baka tarin dukiya baka ma san iyakansu ba, tarin abinci ka taskance, ko tarfin kwano ba wanda ka baiwa. Na'am, musamman a wannan lokaci na ciyarwa. Kuɗi baka san ma nawa kake da shi a account ɗinka ba, amma sai kai rowa. Allah ce to ku tsaya, waɗanda ke rowa da abin da muka ba su, ai ba kai ka ba kanka ba. Allah ya ce abin da muka ba su, kuma ba za ka iya musu ka ce a'a, kar ka yi ta ƙaruna, inna ma utitu ala ilmin indi. Haka ƙaruna ya ce, a'a ni ilimi na ba ni iyawa ta ce. Allah ya ce ilimin ka, ashe kai sakarai ne. To mumini ba zai haka ba. In an baka dukiya kamar da suke cewa ko na ɗan ƙaruna, to mai imani ya yarda Allah ne ya bashi, dan ya ce bima atahumullahu min fadlihi. Masu rowa da abin da Allah ya ba su na daga falala ta to kar su yi tsammani haka shine alkhairi gare su, ba alkhairi ba ne. Tunda Allah ya kore ba alkhairi, to menene sai ce bal huwa sharrun lahum. Bal a ji wannan magana sharri ne gare su. Abu guda biyu, khair ko shar. To wanne muke nema ne? Alkhairi, alkhairi. An gane? Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama.
Za a yi musu maƙawiya, za a yi musu sakandami da abin da suka yi rowan nan da shi tashin alƙiyama. Abin da suka hana din sai musu warwaro irin na jahannama, a ce mu ne dukiyar ɗauka na duniya. Dukiya idan ka same ta ta mutum uku ce. Ko ka fi kowa kuɗi, kuɗinka na mutum uku ne. Naka kuma shine abin da ka ci, aka kai ba haya, aka sha, aka fi tsarar ko bi hanyar gumi. An gane ko? Excretory system kenan, wato hanyar wato markaɗe abinci. Ka ji naka kenan. Ko abin da ka gina ka zauna ciki, ko abin da ka ɗinka ka sa. Shi ma nan baka da garanti. Ka ɗinka da ka sa dan ka sa wanda ya fi ka so ya tafi da shi, ya sace. Allah ya kiyaye. Shi yasa aka ce mutum yana buƙatar abin haɗiya da kuma mai haɗiye shi. Kun gane Hausa? Mutum na buƙatar mai zai haɗiya, tuwo, ruwa da sauransu. Kuma yana buƙatar abin da zai haɗiye shi, riga ba ta haɗiye ka ba? Haka gidanka da ka shiga ai an haɗe ka. Shi ne suke cewa mutum na buƙatar mai haɗiya da abin da zai haɗiye shi. Duk ƙarƙashin naka kenan. Na biyu, masu dukiyarka magada ne, sai ce ka faɗi ka mutu. An bar musu million, billions, trillions, septillions, da lions, lions, lions misali. Ko magana ta ƙare sun kwashe. Ko ba faruwa ne? Ya ce liman ayyuhal maghrur tahwi min al-waffr al-muwaffar wal athafi satamdi ghayra mahmudin faridin wa yakhlu ba'lu irsika biturafi. Wai ya kai garan homa tsiwa kake tara ma duniyan nan. Zaka faɗi ka mutu. Wanda ya auri matarka tana amarya ba ku wata biyu ba ka mutu. Ta kwashe gado, ta tafi da sumuni ko rubu'i. Sabon ango ya gwangwaje da kuɗin da ta gada. Da kuɗin ka sai masa miya mai kyau, kai ka tara mai ba shi kenan aka rawa take duniya kai ya to. Ya kamata mu ringa mai da hankali fa. Duniyan nan na karanta wani labari, wani mutum mai dukiya ya zo yana tafiya a mota sai hatsari sai ya mutu. Aka ɗauki gawar za a ana kai shi gida sai matar ta ce da Allah kar ku kawo mana gawar falo saboda yana bleeding, jini kar ya ɓata mana. Don Allah, don Allah, don Allah ku kai mana shi ainihin garage ku aji gobe a masa. Haka duniya take ashe. Waye auro ki? Waye gina gidan? Wa ke biyan kuɗin haya in haya ne? Waye ainihin falo ɗin? Waye furniture ɗin? Waye, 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 waye? Amma kaji ai jini yana jini ka kujera ba a buƙatar ki sai lokacin. To nake cewa dukiya kiyar ta mutum uku ce. Na gaya muku mutum biyu, na ce da kai taka ce, takan kuma na gaya maka inda yake. Sai magada. Ko ba haka ba? Da sun gada shi kenan sun mance da kai. Watan sanal ahibbatu ba'da ashrin wa qad sirna idan baliyati. Wai bayan 'yan kwanaki masoya sun mance da mu, mun zama kasusuwa bayan ƙasa. Khalas an mance da mu. Ji mai zuhudu kenan. Masu dukiyar ka na uku kaddara. Ko dai naka ne, ko na magada kana iya mutuwa, ko kuma na kaddara ne. Yana faruwa. Ya sai sabuwar waya yana ɗauki a ce an sace, kaddara ke. Ko baya faruwa? A ce an sace mota. Allah ya kiyaye. An yi kaza kaza, kaddara ke. To duk abin da ke maganin su gaba ɗaya, sallama wa Allah. Duk rintsi kar ka yadda ka nemi dukiya ta hanyar haram. In ka gaggauta neman haram ba abin da zai zo maka sai halal. In ya ga dama baka haram ɗin ya tara maka masifar duniya da kuma lahira. Allah ka kare mu. Don haka mu kalli abin da wannan aya take cewa. Kada waɗanda suke rowa da abin da muka ba su na falalar Ubangiji alkhairi ne gare su, in sharri ne gare su, za a musu sakandami maƙawuya da abin da suka hana ɗin ran tashin kiyama. Walillahi mirathus samawati wal ard. Kuma gaji, muka ce gadon sama da ƙasa na Allah. Ma'ana gado, Dan ya ce wa kunna nahnu alwarithina. Yace inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Mu za mu gaji kowa. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. La ilaha illa. Kowa zai kare. Ha, ƙasa ta ce, jiha ta ce, mulki na ne, duk an tafi. Ina gidan, ina mulki, ina Namrud, ina Qarun, ina Shaddad, ina annabin Allah Nuh dai shekara 1000 a duniya. In ɓangaren kirkin ne ga su Nuh, in matsiyatan ne ga su Fir'auna. To kai naka a wanne? Ni a suwa to? A'a, muna tare da su annabi Nuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. To in ku haka ne aikin annabi Nuhu. Sannan ballantana kana tare da shugaban su gaba da annabi Muhammad. Arafto? Allah ka samu dace. Allah shi shine magaji. Duk ku ƙara gadon, an ci gado an ci, to kuma Allah ya gaje gaba ɗaya. Za a tafi a bar duniyar. Dan ya ce shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in. Sura mai lamba 57 aya ta 1 zuwa 2. Allah shine al awwalu, the first, shine na farko. Shine kuma al akhiru, na ƙarshe. Shine al zahiru, fili ƙarara da kaga ayar ka san akwai Allah. Shine al batin, amma kuma baka ganin shi, al batin kenan. Kalli sifofin. Araftum? Saboda haka wanda suke rowa da dukiyarsu, khalas, Allah ta'ala na cewa wato ainihin Allah shi zai gaji sama da ƙasa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labari ne kan duk abin da kuke aikatawa. Laqad sami Allahu qawlan ladhi.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Wannan ita ce aya mai lamba 181 a cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sanaktubu ma qalu kuma anbiya har zuwa ƙarshe. Allah ya ce Allah ya ji, tabbas Allah ya ji, wato Yahudawa ne da Allah ta'ala ya ce man dhallazi yaqul wa zai ba Allah rance, ka ce ya Muhammad, Allah naka kuma talaka ne, ina neman rance. Yahudi ke ya shi Allah ka matalauci ne, mu ne wealthy, mu ne rich, mu ne mawadata. Yahudu tunaninsa babu wani sai shi. Sun ce su ne ‘ya'yan Allah da yake ji da su. To shi ne Allah ta'ala ya ce, kamar da suka ce Allah ya yi halitta a kwana 6, a ta bakwai sai ya gaji. Haka suka faɗa. Inda za ka ɗauko littafin Bible, sabon littafi, farko littafin Genesis, haka suka ce. Ya yi halitta a kwana 6 and rested on the 7 days. Da haka suke da Sabbath. Shi yasa jahilci ne ka ji mutum ai na je sabbatical, malamin jami'a bai san Yahudanci ba ne. Yana wani kumumuwanci. Ko kai musulmi ka zo ka kulle shago ranar Asabar ka ce ai ka san ranar hutu ne, hutun wa? Ai dan ka saba musu ma shagon ka ka buɗe ranar Asabar da Ladi, ko dan ka yi baran-baran da aƙidarsu. Ko ba za ka yi ciniki ba, ai kana ciniki da Allah ne a wurin. Amma nawa muke zanen thaqafa ne. Komai sai mu dinga bi babu dalili. To Yahudu sun ce da Allah matalauci ne. Sai Allah ya ce a laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Lalle Allah fa ya ji, ji irin nashi jalla jalaluhu. Ya ji zance da maganar waɗannan da suka ce Allah wai faƙiri ne. Allah ne faƙiri? Allahu akbar. Ɗan adam da kauɗi. Allah ya yi ka daga rashi, ya baka ci, ya ba bakin da ma ka ce shi faƙiri shi ya baka to. Harshen ma da ya magana wai baka. Amma sai ce Allah faƙiri. Da haka suka ce ɗan adam kai dai ka ga mutum. In ya kuntuko maka wata tsiyar, Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. To Allah ma ga abin da suka ce da shi. To sai Allah ta'ala ce Allah ya ji maganar waɗanda suka ce wai Allah talaka ne, ya ji su. Wa nahnu aghniya, mu ne mawadata. Sai ce sanaktubu ma qalu, mun rubuta abin da suka faɗa. Kai shikenan, documented, written, an rubuta. Kamar kai ne a ce okay, ka ƙi ka bi, mun saka a cikin logbook. Ka san logbook? Ka kiyaye logbook. Tsiyar bature kenan. An gane ko? Na tsammani shine logbook. Ko black, an yi blacklist ɗinka misali. Yauwa, black book. Ko? Cikin an saka cikin wanda ake tuhuma kenan misali. To in ko har haka ne, Allah ta'ala ya ce za mu rubuta abin da suka faɗa ɗin. Wa qatlahumul anbiya, ay sanaktubu qatlahumul anbiya. Za mu kuma rubuta labarin da ke nuna sun kashe annabawa, ba annabi ɗaya ba, annabawa. Bi ghairi haqqin, kashe annabawa da suka yi ba da gaskiya ba. Sun kashe annabi Zakariya, sun kashe ɗan shi annabi Yahya ɗan Zakariya, Allah ya ƙara musu aminci.
Amin.
Wa naqulu dhuqu azabal hariq, za mu ce da su ranar lahira ku ɗanɗani azaba irin ta gobara, shine azabal hariq. Allah ka tsare mu ka kare mu.
Amin.
Me yasa za a yi musu haka? Allah ya faɗi dalili. Ka karanta?
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. آية 182 kenan cikin suratu Ali Imran. Zalika, abinda yasa za a yi muku haka, bima qaddamat aydikum, abinda kuka aikata ne. Kun ce Allah talaka ne, kun ce matalauci ne, kun ce Allah ya gaji. Kenan bima qaddamat aydikum wa anna Allah, tabbas Allah laysa bi dhallamin lil abid, Allah baya zaluntar kowa. Kalmar dhallam fa'al la mafhuma lahu. Dan kaka ci sigatul mubalagha ne, a to shikenan ba zallam ba zalim kenan, la la la, ba shi da mafhumi. Allah ba mai zaluntar kowa bane. Araftum? Aya ta gaba.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
فإن كذبوك.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah ya ce alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina rasul. Waɗannan da suka ce ai Allah ya ɗaukan mana alƙawari kar mu yi imani da kowa, Yahudawa kenan da suke ƙoƙari wai su karkata ga barin imani da manzo Allah. Suka ce ai mu abin da yasa ba mu yarda da shi ba, a'udhu billah, inna Allah ahida ilaina. Allah ya ɗaukan mana alƙawari kar mu yi imani da wani manzo hatta ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, sai ya zo mana da qurbani. Menene qurbani? Shine baiko. Kaga Bahaushe kan ce baiko, akwai ma'anar da yake ƙwarya-ƙwaryar kaya irin na sadaka shine qurban, wanda wuta daga sama za ta zo ta laƙume. Suka ce to ba za mu yi imani ba sai shi wannan manzon sallallahu alaihi wasallam in ya kawo mana qurbani, kaɓaki na abinci ko sadakan da wuta za ta taso daga sama, ko ka ce sauko daga sama ta cinye tukun za mu sai annabin Allah. Bayan hujjoji sun bayyana, bayan su da kan suna gaya mutanen Madina annabin nan zai bayyana, da ya zo sai su kama can su kama. To shine Allah ke fallasa asirin abin da suke yi. Suna cewa ainihin sai ya zama da qurbani ta akulna. Sai Allah ta'ala ce qul ga ya musu Qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltum in kuntum sadiqin. Gaya musu, yo ai manzanni sun zo muku ai min qabli, kafin ni tahowata. Na'am, bil bayyana, da hujjoji karar tutu, wa billadhi qultum, abinda ma kuka neman yanzu sun kawo muku shi. Ka gani? To tun da yake haka ne, dan me kuka kashe su to? Wato abu ne mai sauƙi, mara gaskiya Allah ya tona asirinsa. Dan me kuka kashe su in ku masu gaskiya ne kan da'awar ku? In magana qurbani ne, an kawo a baya. In magana hujja ce, an kawo. Ni na zo ina ƙara tabbatar da abin da suka faɗa da ma ƙari kan abin da su, tunda shine annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. To dan me kuka kashe su inda ku masu gaskiya ne? Fa in kadzabuka. To shikenan, sai Allah ya ce in sun ƙaryata ka, ka wa kenan? Madalla. Kenan wannan kaulasan fa in kadzabuka, al-mukhatab huwa an-nabi. In sun ƙaryata ka ya Rasulullah, kwantar da hankalinka, faqad kuzziba rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni gabanin kai. Wannan suna kiransa tasliya. Mu ci gaba? To wannan ana kiransa me? Tasliya, haƙurƙurtarwa. Karka damu ya Rasulullah, an ƙaryata manzanni min qablika, gabaninka. Ja'u bil bayyinati, manzannin sun zo da ainihin, mu riƙe ne? Manzannin sun zo da hujjoji, wazzuburi, sun zo da littattafai samfurin Zabura. Dan kalmar zubur jam'in zabur kenan. Wa atayna Dawuda zabura. Zabura shine Psalm a cikin Bible. Cikin littattafan Bible akwai inda suke the Book of Psalms na David. Ba su ba ne a fahimtar mu don canza su. To kuma tun muna yara a ƙasar Hausa, ko littafi ana yawo da shi wai shi Zabura. Kun san su ko? Har ana masa kirari Zabura ta dawo da mai kulaken duka. Haka suke cewa. To, Zabura dai kaga da farko dai ba da Larabci ba ne. Wanda aka kawo mana kuma da Larabci ne. Annabi Dawuda ba Balarabe ba. Araftum? Kuskure ne ka rubuta littafi da hannunka ka ce daga Allah ne. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Can cikin Bakara ayat 70. Kenan laifi ne mutum ya rubuta abu da ya ce kuma daga Allah ne. Amma mun yi imani Zabura littafin gaskiya Allah ya ba Annabi Dawud. Dan ya ce wa atina Dawuda zabura. To Allah ta'ala ke cewa idan sun ƙaryata ka ya Rasulullah, yau ai an gaskata manzanni gabaninka wanda suka zo da hujjoji wa zuburi, da littattafai na gaskiya, wal kitabi, da kuma littafi almunir, mai haskakawa. Kenan ƙaryata ka da aka yi ba sabon abu ba ne. Kwantar da hankalin kawai, in alaika illal bala, ka iyar da saƙon ne za su gamu da kusan shine saƙon Allah. Kai ma mai kira zuwa ga Allah, ba sai ka damu da an karɓa ko ba karɓa ba, ai ba aikin ka ba ne. In alaika illal balagh, ka iyar. Laifin shine ka ga daidai baka taimaka ma daidai ta gara ba, kuma ka ga ɓanna ka kau da kai, to nan ne matsalar. Amma idan ka iyar, lasta alaihim bi musaitir. Nauyin da ke kanka, iyalanka, duk na gidanka dole ne ka tankwara su. Kana da haƙƙi a kansu, domin kai tsaye nauyin suna kanka. Matarka dole ta yi sallah, ‘ya'yanka dole su miƙe akan hanyar daidai. Waninsu sai dai shawara, nasiha, faɗakarwa, in ya ɗauka ɗauka, ya ɗauka rabu da shi. Araftun? Waɗanda suke da ikon tankwara masu mulki dole su sa abi Allah. To amma Bature da ya zo sai mana makirci, sai ya raba mulkinmu da addini. Sai aka ce mulki daban, addini daban. Har ma suka shigo da abin da ake kira secular system, secularism. We render unto Caesar kaza kaza kaza. Caesar a bashi nashi, Allah a bashi nashi. Kar kawo mana addini cikin siyasa.
Za ka ji da yawa 'yan siyasa, Allah shirya da su, wasu suna wannan magana ta jahilci. Mu kara kawo mana addini cikin siyasa. Amma in suka tashi kamfen a jihohi na musulmi, sai su shiga musulmi su tallata kansu. Ko? Gaya min ɗan siyasan da zai iya shiga kwat da jacket a ƙasar Kano ya je kamfen. Zai tallatu? Wani sai ce a wannan arne ne. Ashe dole ya shiga na musuluncin da ya ce kar a kawo musulunci. Ashe kaga ya ci da addini. Ko kuwa? Ko bai ma addinin aiki ba. Kuma sai ga lokaci da yawa lungu da za a je a yi wa'azi baka ganin su sam. Amma bari a kaɗa kugen siyasa da kwazazzabo da lungu, za a gan su da tallata mai siyasa, zaɓe da sauransu. Fitina. To muna fata Allah ya gyara siyasa. Ya gyara zakatanmu gaba ɗaya. Hikimar wannan bayani duka ƙarƙashin wannan aya mai girma. Wato, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce in sun ƙaryata ka, yau ai sun ƙaryata manzanni da suka zo gabaninka, sun zo da hujjoji da kuma azzubur mun fassara, wal kitabil munir, da kuma littafi mai haskaka. Bai ce wal kitabun nayyir ba, al munir, li'annahu kana nayyiran fi dhatihi muniran li ghairihi kenan. Araftum? Muna da sauran lokaci? To, aya ta gaba.
كل نفس ذائقة الموت.
Wane mutum?
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A wannan aya mai lamba 185 daidai Allah ya faɗi wannan magana. Ya ce, kullu nafsin dha'iqatul mauti. Ya faɗi irinta a aya mai lamba 35 a cikin sura mai lamba 21. Irin wannan magana. Suratul Anbiya, nan ma ya ce, kullu nafsin dha'iqatul maut. Amma ita sai ce, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ya sake faɗin irinta a cikin sura mai lamba 29, Al-Ankabut, aya ta 57. Ya ce, kullu nafsin dha'iqatul thumma ilayna turja'un. Su ne wurare guda uku da Allah ya wannan bayani. Yana jaddada abu ɗaya. Kullu nafsin, dukkanin rai, duk abin da ke da rai, to ka sani mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wato sai mutuwa ta zama kamar ka ce ko ruwa ne a ɗanɗana, ko abinci. Kaga bai ce kullu nafsin ko satazuqul maut, ita ce sunanta ma mai ɗanɗanar kawai. Sai ya abbara da jumla ta suna, wanda ya fi ma'ana sama da jumla, ya fi wato shigar da ma'ana sama da jumla ta fi'ili. Kowace rai sunanta mai ɗanɗanan mutuwa. Shi yasa Bahaushe ce ai mutum mutu ake nufi. In ji Bahaushe. Ai da aka ce da kai mutum, ayya, ai ana nufin mutuwa ne, ai mutum mutu ma'ana ka kenan. So, ba magana gudu. Allah ka samu gama lafiya. Kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Tayyib. Ƙuda rai, tsutsa, kurkudu, kifi, komai, hatta bishiya mai rai ce. Shi yasa bishiya tana mutuwa. Hatta kogi. Akwai life cycle na kogi, yana mutuwa. Ƙwarai da gaske. Duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Sai dai ya za ta zo. Ya Allah, ka sa ta zo mana mai kyau, ya Allah. Ita ƙwaya ɗaya ce mutuwa, amma tana da hanyoyi iri-iri. La'alla gobe zan ɗauko muku abin da na saba in ce kalmar kaza takan zo a Ƙur'ani a ma'ana kaza. Gobe za ku ji inda kalmar mutuwa a Ƙur'ani ta zo a ma'ana ba ɗaya ba kawai. In Allah kai mu gobe. Cikin mai alwujuhu wan nadha'ir. Na ce da ku ku yi download littafin, cikin ku akwai cikin ɗaliban mu a nan ya zo ya ce malam na yi download, ya kuma nuna min Kamusul Qur'an. Can na ga yake zama.
Satin da ya wuce. Muhimmi ne. In muka faɗa, ku shiga ku binciko, ilimi ne, ku taskance littattafai, ku ringa nazari, kuna bincike akai. Araftum? Kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Mutuwa tana da abu guda biyar. Farko dai, ita sai dai a jira ta. Halinta ne. Ita ba ta jira. Na biyu, ita 'yar lokaci ce. Ba jinkiri take ba. Lokacin ne bai ba kawai. Na uku, ita ce ke sa dole ilimin gado ya zo ya aiki. Dole sai an raba. Mutuwa ke wannan. Na huɗu, ita ke maraitar da 'ya'ya. Na biyar, ita ke gorantar da mace. A ce miji ya zo, wani ya fito neman aure. In ka so ka ƙara. Na shida, ita ke tonon silili. Ashe ana bin sa bashi ba sani ba. Dalilin mutuwa mabasa sun zo. La ilaha illallah. Allah ka kare mu. Na bakwai, mutuwa ita ke maka transfer. Ta raba ka da gidanka da inda kake ji na isa, ta kai ka ɗakin turbaya. Wani gwamna, Allah ya ji kanshi da rahma, na jihar Kogi, Prince Abubakar Audu, Allah ya ji kanshi, musulmi ne. Wato da ya rasu, abinka da sha'anin intanet, sai wani ya ɗauko ga ofishinsa, executive office ɗinsa, ya ɗaga kabarinsa, ya ce jiya ga inda yake, yanzu ga inda yake. Wa'azi, malam, wa'azi sosai. Jiya ga inda yake, yanzu ga inda, to ƙarya ne to. To kowa ma haka yake. Halinta kenan guda nawa? Guda nawa? Wajen bakwai. Ita ke kashe gaba, ba shi kenan magana ta ƙare, an mutu, ba an huta ba? Ita ce ke rusa jin daɗi, hadimul lazzat. Ita ke cusa baƙin ciki. An ɗaura aure, bata tare ba, a ce angon ya mutu. Bai shafa ruwa ba? An ɗaura aure, ango na zumuɗi yana bureɗe, a ce ta mutu. Allah ka samu gama lafiya. To mutuwa kenan. Na gaya muku, in Allah ya son Allah kai mu gobe za mu taɓo inda takan zo amma daban-daban. Kila ma hadda nafsi. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Allah ce ana fa cika muku ladaddagin ku tashin kiyama. Kiyama in ta tsaya, khalas, ladaddagin ku. Karɓa aikinka da hannun dama, za ka samu dace ko da. Shine wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ladaddagin ku ne za a cika muku ran tashin kiyama. Faman zuhziha anin nar. Duk wanda aka nesantar, shine zuhziha kenan. Duk wanda aka kauda shi ga barin wuta, ya rabbal alamin, Allahumma ij'alna minhum. Wa udkhila aljannata, aka shiga aljanna, faqad faz. Kalli wannan sentence, faqad faz. Shikenan ya haye, ya samu galaba, ya samu nasara. Kamar kai ne, wa iyyakum, a ce da kai jami'a senate ta zauna ta yi decision, ka fito da distinction. Misali fa, sai farin ciki, sai tunanin neman aiki, bari in je ELF, bari in je NNPC, first class. Ko kuwa? Duniya fa kenan. To ina Allah ya ce da kai faqad faz. Me muke nema? Allah ya ce da mu faqad faz. Wa iyyakum wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mai duka ya ce kaga rayuwar duniya jin daɗi ne kawai na bureɗe. Jin daɗin hayagaga ne kawai. Ruɗu da ɗirkaniya duniya kenan. Sai ka tara, ka tara ka. An nuna hoton wani mutum. Gashi yana da rufe yana yaro, ga kuma kuɗi, in ya kai cafka sai kuɗin ya gudu. Cafka sai ya gudu. Cafka can ya girma, ya tsufa, ya samu kuɗin, sai ga mutuwa. Duk wahalar ta tafi a me? To Allah kar ka samu wahalar banza. Shi kuɗi abin nema ne, in ji wani mawaƙin wasu ko? Amma a nemi shi ta hanyar halal. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. وأذل الشرك والمشركين. آمين. ودمر أعداء الدين. آمين. وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين. آمين. نسألك اللهم إيمانا صادقا. آمين. ولسانا ذاكرا. آمين. وقلبا خاشعا. آمين. يا رب العالمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.